Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi ya yi masa magana alqur'anin nan tun da laqadati naka sab'a min al-masani wal qur'an al-azim wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa laqad sarrafna fi hadha al-qur'an wa ma yaziduhum illa nufura. Sannan ya zo ya ce kullu in ittamatil insu wal jinnu ala an yatu mithli hadha al-qur'an la yatuna mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Sannan ya zo ya ce ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبي أكثر الناس إلا كفورا. Sannan bayan ya yi kissan abubuwa da suka miyagu tsakanin kafirai suke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama har da ƙarshe suna cewa in gaskiya ne Allah da kansa ya zo tare da mala'iku. Allah ba zai aiko mala'iku ba sai ya aiko jikan Abu Talib, jikan Abdul Muttalib. To shine aka kawo mana kissar annabi musu, aka hada magana cewa wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Da mu'jiza tana amfanarwa ta sa mutum ya zama musulmi, ai da ayoyin da aka ba Annabi Musa da sun isa Fir'auna da mutanensa su zama musulmi, amma Allah bai yadda ba. Kuma cewa Yahudu sun yadda da Qurayshawa su makiya annabi ne, Yahuda makiya annabi ne, Qurayshawa makiya annabi ne, sun hada baki yanzu za su hada baki su tumbuke wai annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma suna ce masa ainihin su wa'ancan suna ce to ku ne malamai, ku gaya mana abubuwan da za mu riƙa tambayarsa. Suka ce a tambaye shi labarin rai wasu samari da labarin wani basarake, su ne za su zo nan gaba yanzu. To shine da Allah ya gaya masa haka hafsar wa inni la azunnuka ya fir'aun masbura fa arada an yastafizzahu min al-ardi fa anqarnahu ma'ahu jami'a wa qulna min ba'di li bani isra'ila laskunu fa idza ja'a zaka jina bikum lafifa. Sannan aka jawo hankali aka ce shi wannan alqur'ani wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazala. Duk labaran da yahudu suke bayarwa na cikin littafin su to su nasu akwai canji, amma shi alqur'anin nan da gaskiya in haka zai ci gaba da gaskiya ba wanda zai iya canja shi. Sannan kuma aka ƙara cewa wa qur'anan faraqnahu, kuma littafi ne na karanta mun saukar da shi daban-daban, wato yanki-yanki a cikin shekara 23. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka kusan kashi biyu daga cikin kashi uku a cikin shekara 13. To da ya koma Madina kuma aka saukar da fiye da kashi ɗaya daga cikin kashi uku a cikin shekara 10, shine shekara 23 kenan. To saukarwa don a riƙa jin daɗi, yau ma Jibrilu ya kawo sabon labari daga Allah, Allah ya ce kaza kaza, sai ya ƙara muminai imani, ya ƙara wa kafirai kafirci, kuma a ji daɗin haddace shi. An haddace wannan wani sabo kuma ya zo. Wa qur'anan faraqnahu, mun saukar da shi daban-daban litaqrahu don ka karanta mutane ala muksin, a hankali hankali, a kwance a zaune ka karanta musu alqur'ani hankalin su ya ɗauka. Wa nazzalnahu tanzila, saboda haka ne muka sassaukar da shi lokaci bayan lokaci. Wani lokaci a saukar da yawa, kuma misalin aya 167 ga suratul an'am kenan, a haɗo mala'iku 70,000 su rako wannan sura, ko kuma a ce min alfajir shikenan shi aka ɗau, ai shi aka fajir.
To irin waɗannan haka aka yi ta saukar da su har gwargwadon iyakan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine shekara 23 bayan shekara 40. Allah mun saukar da shi lokaci bayan lokaci gwargwadon mun ajiye shi. An saukar da shi a sama ta duniya ne a cikin watan Ramadana, ana da shekara 39 da wata 6 aka ajiye shi a sama ta duniya cikin watan Ramadana. To a wannan lokaci sai aka sa shi yawan zikiri, yawan ibada, amma Qur'ani baya isowa wajensa a cikin wata. To nan ne ya ta shiga halwa, ya je ya ta ibada, ya ta ibada, in guzurinsa ya kare sake dawowa ya ɗauka har wata 6. Shine da Ramadan din, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Rabiul Awwal, ya cika shekara 40 kenan. To rannan aka sauko masa da Iqra. To haka aka yi tayi, aka yi tayi har lokacin ƙarshen rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da saura wata 3 da kwana 2 ya bar duniya, aka saukar lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Kuma sauran kwana kaɗan ya bar duniya aka saukar masa da idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sauran bai fika kwana 6 ba aka saukar masa da wa fi ila summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat la yuzlamuna. Haka dai in an sauko da karatu, annabi yakan ce wannan karatun a buɗe sura da ake kiran abu kaza a sa wannan karatun a wurin. To haka matukan annabi yana da rai, to kowane karatu ya sauko shi zai nuna inda za a sa. Za a kawo canji a ce an yi nuskan wannan karatu, a ɗauke wani a kawo wani, ko a ɗauke gaba ɗaya. Wannan duk yana faruwa sallallahu alaihi wasallam. Wa qur'anan faraqnahu litaqra ala an-nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعدنا لمفعولا.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. Shikenan Qur'ani dai an kawo shi an mu filla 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 filla, ba wani misalin da ba buga ba. Saura faman sha'a falyu'min man sha'a falyakfur inna atana lizalimin nara nara. Wanda ya ga dama ya musulunta ya imani da shi, wanda ya ga dama ya ƙi imani da shi, kowa akwai masaukinsa an shirya. Inna rabbal lafi na'im wa innal fujjar lafi jahim. Kul ga ya musu tu'minu, ko ku imani da shi ko kar ku imani da shi, dai gaskiya ne. Wa bil haqqi anzalallahu wa bil haqqi nazal la yati al batil min bayni yadihi wala min khalfi. Ko ku imani da shi ko kar ku imani da shi, in kun yi imani da shi ba ku ƙara masa girma ba, in kun kafirce masa ba ku rage masa girma ba wannan alqur'ani. Innal ladina utul ilma min qablihi, amma duk wanda ake kiransa malami na Allah kamun Qur'ani ya zo, in dai Qur'ani ya same shi malami ne na Allah, ko malamin attaura ba Yahude, ko malamin Injila ba Nasare, wanda ya san Allah, ya san ilimi, ya san annabci, to shi kam daga jin alqur'ani nan zai san lalle wannan alqur'ani littafi ne daga Allah. Innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim, in aka karanta musu alqur'anin nan, yakhruna, innal ladina utul ilma min qabli idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina. Daga jin karatun alqur'ani sai su faɗi su miƙa wuyansu da gemunsu ƙasa, subhana rabbina, tsarkaka ta tabbata ga Allah bagiji, lalle wannan maganan Allah ne, lalle wannan maganan Allah ne. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tari a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana la nu'minu billahi ma ja'ana min al-haqq. Kuka suke in sun ji ana karatun Qur'ani, lokacin da musamman lokacin da mutanen Makka suka aika wajen Najashi cewa ga waɗansu mutane nan samari sun zo za su Habasha, ya kamata a dawo da su gida, a dawo da su gida. To suka kai hadiyya suka miƙa wa sarki Najashi, aka sifanta samarin, sai sarki yasa aka buga a nemo su duk inda suke, aka nemo su. Jafaru shine shugaban su, wan Sayyidina Ali. Da suka iso fada sai sarki Najashi ya ce to ku faɗi saƙon da aka aiko ku daga Makka. Kiranka ya dai mutanen mu ne daga Makka suka aiko mu. Akwai waɗansu samari sun bulla a garin mu, suna ɓadda mutane, suna raba mutane da addinin iyaye, suna wautar da iyaye, suna raba aure, sun tada hankali. To mun yi matuƙar ƙoƙari yadda abin nasu ba zai bunƙasa ba, amma mun ji sun tafi nan ƙasar, kar su zo su ɓata garinka, su ɓata ƙasar ka, su ɓata mutanenka. Aka aiko mu ka ba mu su mu koma da su. Shikenan sai aka ce musu waɗannan ne? Sai suka ce eh, waɗannan ne. Kun ji abin da waɗannan suka ce, me kuka ce? Suka ce ranka ya daɗe, wato mu ɗin nan da kamar yadda kake ganin waɗannan miyagun mutanen nan fiskokinsu yake da halinsu, mu ma da haka muke, ba mu san Allah ba, sai bautan dodo, sai miyagun abubuwa. Allah da ikonsa sai ya aiko mana annabi. Annabin nan yanzu da abin da ya ce muke aiki yana wal isani wa ita'i zil qurbi wa yanhi anil fahsha'i wal munkari wal baghi, kuma yana umurni da sada zumunta, yana umurni da akadaita Allah, yana yayi ta karatu, yayi ta faɗawa shi Najashi. Sai ce a wannan zamani akwai annabin Allah? Wannan ya ce akwai annabin Allah. Sai sarki ya ce akwai babban labari kenan. A buga kararrawa ana kiran dukkan malamai, wanda yake daji da wanda yake ko ina, in dai malami ne ana kiransa a fada. Aka buga kararrawa aka tara manya-manyan malaman kiristoci suka zo. Sai aka ce musu shin akwai wani annabi ne wanda zai zo bayan Annabi Isa alaihi salam? Suka ce akwai bushira Isa, wanda Annabi Isa ya ba da labari zai zo, ya yi kusan zuwa wannan lokacin da muke ciki ma, to lokacin zuwansa ne. Ita ku saurari wani labari wurin samarin nan larabawan nan. Kai saurayi, iya wanda zaka iya karanta mana cikin karatun da kace ana saukarwa malaminku annabinku? Yace akwai, karanta mu ji. Shikenan sai ya karanta masa suratu Maryam. Ya karanta suratu Maryam, aka kissanta kissan Annabi Isa tun uwarsa tana budurwa, da yadda ta ga mala'ika, da yadda ta haife, da abin da ta ce, da abin da aka haife, da kiɗa. Sai suka yi ta kuka, suka yi ta kuka har aka isa zalika Isa ibn Maryam qawl haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhana. Suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. O aka karanta musu Yasin, suka yi ta kuka. To da suka yi ta kuka Yasin da suka yi ta kuka, suka ce wannan shine maganan Allah. To sai su ainihin mutanen Qurayshawa sai suka ce akwai wurin zagin Isa cikin karatun nasu. Suna akwai to karanta mana wurin maganan Isa. Sai aka karanta musu karatu na biyu, shine karatun suratu Maryam. Da farko suratu Yasin aka karanta musu. Da aka karanta har zuwa zalika Isa Maryam, sai sarki wannan ai ba abun da aka rage, ba abun da aka ƙara, yadda suka faɗan haka Isa yake, yadda suka faɗan haka Isa yake. To shine wai za su yi wa unzila rasuli, idan malaman kirki na gaskiya in sun ji abin da tare ayunan tafidu min dami, sai ga idon su yana zubar da hawaye mimma arafu min alhaqi, saboda sanin gaskiya. Ya kula suna ce rabbana, ya ubangijin mu, amanna, mu dai mun yi imani, faktubna, ka rubuta mu ash-shahidina, cikin manyan malaman nan da kake hadawa da kanka da mala'iku lokacin da kake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi, ka rubuta wani. To shine innal ladina utul ilma min qablihi, duk mutanen da aka ba su ilimi kamun a saukar da alqur'ani, in dai sun ji karatun alqur'ani to za su tabbata idza yutli alaihim, in aka karanta musu shi, yakhruna, za su faɗi lil azqani, zuwa ga wuyansu da gemunansu duk a ƙasa saboda sanin maganan Allah. Sujjadan suna masu sujjada, wa yaquluna, suna ce subhana rabbina, tsarkaka ta tabbata ga Allah Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina lafula, haqiqa alqa Ubangijinmu gaskiya ne, dama ya ce zai aiko annabi bayan Isa, dama ya alƙawari ya ce zai aiko annabi bayan Isa, ya ce mubashiran bi rasulin ya ce ba da yasmu Ahmadu, to ga Ahmadu nan ya zo. Wa yakhruna lilqani
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم
wa yakhruna lilqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Da farko daga jin karatun alqur'ani sai su faɗi su yi sujjada, sai tsarkaka ta tabbata ga Allah Ubangijinmu, Allah ya cika alƙawari, Allah ya cika alƙawari. In sun ɗaga kansu an sake wani karatun, in sun fara to kuka za su. Wa yakhruna, sai su sake faɗuwa lil azqani, zuwa ga wuyayensu da gemunansu, yabkuna, suna ta kuka saboda tsoron Allah. Wa yaziduhum, wannan kuka da wannan karatu da wannan faɗuwa da wannan sujjada sai su ƙara musu khushu'an, tsoron Allah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بين ذلك سبيلا.
Qul Allah wa Rahman, Ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salati khafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana karatu sukan ji yana ce ar-rahmanu, sai sukan ce masa to kai ka ce kar a bauta Allah guda biyu, kai kana bauta Allah guda biyu, ga Allah ga Rahman, ai kai ma kana bauta Allah guda biyu, mu dai ba mu san wani Rahmanu ya mamati shine kadai muka sani Rahmanu, gashi kai Allah ka biyu ne, kai ma ga Allah ga Rahmanu. Sai Allah ya sauko da wannan aya yana ce ka gaya musu da kafiran da musulmin da kowa ma, ka gaya musu sunan Allah ba ɗaya ba ne. Allahu dai shine babban sunan Allah, ismullahi azam na zahiri na shari'a, amma ba shi kadai ne sunansa ba, ba shi kadai ne sunansa ba. Kul ka gaya musu ud'ullaha aw ud'ur Rahman, in za ku kira shi ku masa zikiri da sunan Allah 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 Allah, ko ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu, duk wanda kuka kira sunansa ne, shi kadai ne zati mai waɗannan sunaye. Qul ud'ullaha wa Rahman ayyan ma tad'u, duk wanda kuka kira shi da shi sunansa ne. Abinda kake nema sai ka kira wannan sunan. In kana neman ka samu sauƙi cikin lamarinka, sunansa Latifu, kai ta kiran ya Latifu ya Latifu ya Latifu. Dan talauci ya dame ka, sunansa Ar-Razzaqu, kai ta kiransa ya Razzaqu ya Razzaqu ya Razzaqu. In kana neman wani abu ne ya baka, sunansa ya Mudi ya Mudi ya Mudi ya Mudi ya Mudi. Duk dai duk sunan da kaga dama ka kira shi da shi, ka dangane da wannan sunan. Ya Maliku ya Maliku ya Quddus ya Quddus ya Salamu ya Salamu ya Mu'minu ya Mu'minu ya Muhaiminu ya Aziz ya Aziz ya Jabbar, duk da sunayensa ne. Qulullahu Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna, yana da sunaye ba wai waɗannan kaɗai ba, akwai sunayensa 99 yadda Turmuzi ya rawaita. Qulullahu Rahman ayyan ma tad'u falahu falahul asma'ul husna, duk sunan da kuka kira daga cikin sunayen nan nasa nasa ne. Qulullahu Rahman ayyan ma tad'u falahu wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Ya Rasulullah, idan kana sallah kada ka bayyana karatunka sama sama, kuma kada ka ɓoye, domin zaman Makka duk shekara 13 nan da aka yi ana tare da kafirai ne, su ne masu ƙarfi a gari, haka Allah ya ga dama. To in sun ji annabi yana karatu sai su yi ta zage-zage, har suna cewa ladal qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. In sun so makaratun nan ku sa muryoyi, ku gaure muryoyi kar ma aji abin da suke faɗa. Waɗansu na muryoyi sama sama, waɗansu na zage-zage. Sannan Allah ya umarce shi cewa kada ya ɓoye, kada ya bayyana, balle su yi zage-zage din. To sai da aka koma Madina ne, nan kan komi nasu ne. To kuma an riga an sha sallolin rana duka a ɓoye ake yi, domin in dare ya yi, in magariba ta yi, za a bayyana karatu lokacin kowane kafiri ya je ya ɓoye wani wuri. In isha'i ne kowane kafiri ya wuri wurin cin abincinsa, in asubahi ne kowane kafiri yana bacci, sai a karanta karatu a bayyane ba komi. Amma in azhar ne ana tare da su, illa asar ne ana tare da su, sai a karanta a ɓoye. To huduwa ko ba so mai yin huduwa ba sai da aka Madina, saboda haka ake karatun a bayyane da rana kuma tun da yake huduba ake yi. Wurudullahu Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kuma akwai riwaya a wajen qiyamul layli sayyidina Abubakar yana yin karatu a ɓoye, Sayyidina Umar yana yin karatu a bayyane har makwabta suna ji. To sai jayayya ta kaure tsakanin su, wanne ne yafi? Sai aka kira su a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai Abubakar, me yasa kake ɓoye karatu in kana qiyamul layli da daddare? Ya Rasulullahi, wanda nake magana da shi ko na ɓoye yana ji, shine Allah. Umar, kai ko dan me kake daga murya sama sama? Yace wallahi ina yin haka ne don in samu Allah ya yarda da ni, masu bacci ko su farka su ma su yi sallah. Urdir Rahman wa in yarda da Allah kuma in tayar da masu bacci su ma su tashi su yi sallah. Yace to Abubakar, kai ka daga murya kaɗan, kai kuma wuri ka saukar da murya kaɗan. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila, ka samu hanya tsakanin boyewa da bayyanawa din kai haka.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wani lokaci Ubangiji yakan kira annabi tare da mu, yi mana magana tare. Wani sa'i ko yakan kira shi daga shi sai shi su yi magana su kadai, kamar yadda ya faru wajen qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi ma utiya Musa wa Isa ma utiya nabiyyu min rabbihim, har zuwa ƙarshe. Kamar yadda ya halartar da mu amma da shi yake magana. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyu min rabbihim. To nan wajen qulullaha aw Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna, Allah ya gaya masa amma tare da mu al'umma gaba ɗaya. Ku kira Allah da Rahman, Allah sunan Allah ne, shine ismul azam na zahiri na shari'a. Ku kira shi da Ar-Rahman, ba su kaɗai ne sunayen suna da yawa, tis'a wa tis'una ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya haddace su Allah zai bashi, ya haddace su yana karantawa Allah zai shiga. Amma da aka zo kan Annabi Muhammadu ba haka abin ya faru ba, aka ce qul alhamdulillah. Shi kafin da aka ce qul alhamdulillah, wanda ya sani da ya sani, shi kafin da aka ce qul alhamdulillah. Idan ka fata kowa qulillah wa Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna, kai kan qul alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. To duk Qur'ani gaba ɗaya ba inda aka ce qulu alhamdulillah, sai dai qul alhamdulillah wa salamun ala ibad. Saboda haka nan an shigar da Fatiha cikin ayan nan, an shigar da qul huwallahu cikin ayan nan, domin karatun na sallah ne tun daga farkon sura har nan. Saboda haka aka shigar da Fatiha da qul huwallahu ciki. Kenan in za a yi sallah dole sai an karanta Fatiha, an kawo wani abu na Qur'ani an sa. Zaka ji haka qul alhamdulillah wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. In ka karanta Fatiha, ka karanta sura, kai Allahu akbar, shine sallah. Saboda haka duk lafazin da ka kala Allahu azam, Allahu ajallu, Allahu duk abin da ka fara ba za ka karɓa ba sai Allahu akbar. Saboda wannan wuri ita Fatihar sallah ba ta yi sai da ita. Inda za ka gane Allah yana magana da Annabi shi kadai ne a Fatiha, amma mu muna nan a bayansa. Yace qul alhamdulillahi rabbil alamin rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Misalin wannan kamar dai mutum ne mai neman abubuwa ya zo wajen babban mutum ko gwamna ko wani shugaban kasa ko wani minista ya faɗi bukatunsa, ya ce rubutu application. Ya ce me haka, ni ba sa application ba, wai abin da kake neman ne zaka rubuta a takarda. Sai ranka ya ban iya ba, kai sai aka kira wani zo ka rubuta masa application, sai ya rubuta. Shikenan rubuta shi wanda ake neman abin wurin shi ke ba da shifta ana rubuta, wanda ake neman abin wurinsa shi ke ba da shifta, sakatare na rubutawa. In an gama sai a miƙa mai bukatan. Idan an miƙa mai bukatan kam, shin maganan wanda ake neman buƙata a wajensa ne ko maganan wanda ya rubuta ne ko maganan wanda aka ba shi takarda ne? A'a, mai magana wanda aka wurinsa ne, mai neman buƙata shi yake karantawa. Maganan kan mai wanda ake neman abin a wurinsa, ai shi ya ba da shifta aka rubuta fa. Magana ba ne kenan. To amma mai buƙata, bukatunsa aka rubuta cikin shifta din. Allah zai ce idan ko Allah zai ce iyyaka na'budu ko zai ce iyyaka nasta'inu. A Allah dai zai ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Allah zai faɗi wannan yau kansa kirari, amma ba zai ce iyyaka na'budu iyyaka, sai dai ya shigar da bukatan wani. To annabi shine limamin mu, ake sallan nan kaman shi da bakin sa ake karantawa, domin shi kada aka ce qul alhamdulillah, mu dai qul Allahu Rahman ayyama tal ufal asmaul husna. To kullum shine imamul mursal, shine zai tsaya gaban Allah in kai kabbara innan kaman da bakin sa kake karatu. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ne yake faɗi da shi da al'ummarsa gaba ɗaya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Babban abin da ake nema babu kaman shari'a hanya madaidaiciya, domin Allah da yawa annaban kirari ma ya ce wa hadinahu mu ila siratal mustaqim. Babban abin da muka ba su mun shiryar da su hanya, kenan babu babbar buƙata kamar samun hanya madaidaiciya. Saboda haka aka sa masa cikin wannan bukatun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗannan, bai ce siratal lahi ba kuma har yanzu dai saboda wasila, ya ayyuhal ladzina taqullaha wabtaqu ilayhi wasila, bai ce siratal lahi ba, a siratal ladzina, siratal man, siratal ladzina an'amta alaihim.
Minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wanda Allah musu ni'ima suka kasu kashi uku, su ne bani Isra'ila a haɗe. To in an ce haka, to kashi biyu kenan. In bani Isra'ila a rabe, ga Nasara sabon bani Isra'ila, ga Yahudu su ne tsofin bani Isra'ila. To tsofin bani Isra'ila su ne al-maghdubu alaihim, domin an ja kissar su zaka ji Ubangiji ya ce an sal fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada taghut. In ku an ɗauko kissan Nasara, zaka ji Allah ya ce, in ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, har zuwa qad dallu min qablu wa dallu an sawa'i sabili, su ko dalluna ne. To dukkan Allah ya riga musu ni'ima da farko, ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. In ka je ihdinas siratal mustaqim alaihim kai shiru, to watakila sai ka tafi wajen ni'imar da aka yi wa bani Isra'ila mai dan lokaci ai fushi da su, ko ni'imar da aka yi wa Nasara daga ƙarshe a batar da su, sai ka ji an komo innal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. To saboda ni'ima dawwamammiya ita ce da Allah ya kissar wanda aka yi musu ni'ima dawwammamiyar, sai ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina, ihdinas siratal mustaqim, wa mimman hadaina wajtabaina. To da wa man yuti illa war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Ko yanzu nan mutum yayi imani, yanzu yanzu nan mutum yayi imani da Allah da manzon Allah, wa man yuti illa war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, Allah zai hada shi da waɗannan mutane ko wannan karafka minan nabiyina, annabawa wanda lokacin su ya wuce, an riga an gama da su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasiddiqina su kan lokacin har yanzu yana nan ana ta budewa ana shiga, da shuhada'u wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kullum annabi shine limamin kowane musulmi, wato da harshen sa ake karanta Fatiha, amma maganar Allah ne, shi ma ba maganar sa ba ne, amma bukatun zai da al'umma sa a ciki. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan. Kai wa Allah kirari ya Rasulullah, kace godiya ta tabbata ga Allah allazi lam yattakhidh waladan, wanda ba shi da ɗa, bai taɓa riƙon ɗa ba, Allah ba shi da ɗa. Kamar yadda za mu karanta, yadda muka karanto muka wuce ma akwai haka, inda za mu shiga ma akwai kissar cewa duk mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, yayi babbar ƙarya, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Lahu sharikun fil mulki, ba da abokin tarayya, shi kadai ne mai mulkin sa. In ka ji mala'iku bayinsa ne, in ka ji ya sa su aiki wajen saukar da wahayi, annabawa wajen saukar da ruwa, wajen ɗaukan rai, wajen tsire-tsire, domin mala'iku akwai kowanne akwai aikin da aka sa su da shi da jama'arsa. Idan harkar wahayi ne, Jibrilu da jama'arsa. In harkar tsire-tsire ne da ƙwayoyin da za a ci a duniya, da jama'arsa wajen maganar ruwa kenan. Idan kashe mutum ne, kashe rayuka, Isra'ilu da jama'arsa. In kuma hura rayuka ne, Israfilu da jama'arsa. Amma dukkan su ba sa wa Allah, shi ke abinsa. Dukkan su ba sa wa Allah komai. Wani mutum ya yi wata mummunan fahimta, amma wai musulmi ne. Ya ce wa Qur'ani duk inda ka ji Allah ce inna, to yana nufin da shi da mala'iku ne da suke wannan abin. Allah, subhanallah. To in an ce ma khalaqna sama, khalaqna as-samawati, da mala'iku suka taimaka masa halittar sama? A Allah ba wani wanda yake taimakon sa wani abu. Komi asbab ne, komi sababi ne. Duk abin da gani mutum yayi, ko kira yayi ta baka, kiran ta baka mamaki, ko ka mamaki, ko noma yayi noman ya baka mamaki, ko wata sana'a, to shi dai yayi abin da ya iya wanda Allah ya koya masa. Amma tabbatar da abin yayi kyau Allah ne yake yi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan kullu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya cikin mulkin sa. Wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli, babu kuma wanda ya ɗauka yaƙin sa ne wanda zai jibinci al'amarin sa, wanda zai kare shi. In kai attajiri ne kana da kuɗi, to dole sai ka aje wasu katti masu gadi, su yi gadin ka, su yi gadin kayanka. Ne dole sai ka nemi wasu ƙarfafa, ka ba su makamai masu ƙarfi don su kiyaye ka, su kiyaye mulkinka. To Allah shi ba haka ba ne. Waɗancan In attajiri ya rasa kattin nan masu gadinsa, masu makamin nan, masu gadin kayansa, to zai wulakanta. Idan sarauta ta rasa yan sanda, ta rasa makami, ta wulakanta. To amma shi Allah bai yi waɗannan ba duk. Walam yakul waliyyun min az-zulli, bai riki wani mutum wanda zai jibinta masa wani abu don ya kiyaye shi wani tasku ba, wani wulakanci ba. A'a, la ilaha illallah. Shi Allah huwa al-qahir fawqa ibadi, shi kadai ne mai rinjaye akan duk ko yi. Inna ma amru yara da shan an yaqul kun fayakun. Yakan kare mutane ne don ɓadda sawu a ce asbab, yakan kare mala'iku ne don ɓadda sawu a ce asbab. Kuma yadda ya jera nan dole a bi masa yadda ya jera nan. Ai komi Allah ne yake, saboda haka in Allah ya tashe ni sallah in tashi yi sallah, in bai tashe ni ba haka ya ga dama. A'a, fa inna min alamati yin haka to ya zama mara arzikin kiyama kenan. Duk yadda Allah ya ajiye nan ka bi masa haka. Wala yakul waliyyun min az-zulli wa kabbirhu, ka kabba, ka girmama shi daga cikin zuciyarka har bakinsa, ka ce Allahu akbar. To wannan dama sura ita ce sura sallah, ta soma da subhanihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To duk dai abin da ake kiran shi a nan wa kabbirhu takbira. Ita sallah ita ce bayan tauhidi, domin duk ibadu da ake wa Allah dama ana yi masa don a gode masa ne in ji shi subhanahu wataala. Yace washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yasa mana sallan nan sai ta dace da yadda ni'imominsa manya-manya suke a wurinmu. Akwai ni'ima wadda take zuwa mana ta sama, kamar ruwan sama, kamar iska, kamar arziki wanda yake zuwa mana ta sama, kamar aljanna da aka ajiye mana sama. Wannan ni'ima ce. To in mun zo mun tsaya mun ce Allahu akbar, to mun gode wa Allah kan dukkan ni'imar da take fito mana ta sama, kuma da irin tsayuwar da Allah ya ba mu a san takwimin. Mun gode masa da yi mana irin wannan ni'ima da mu tsaya haka. Wasu dabbobi suna sunkuya ba za su iya tashi su tsaya ba. Kuma duk ni'imar da ta same ka a tsaye, ko karan ka, ko karan dawa, ko karan masara, ko karan shinkafa, duk abin da yake tsaye dai tsayuwarsa ya sa ka amfana, to ka gode wa Allah da wannan irin tsayuwa naka akan samun waɗannan ni'imomi waɗanda suke tsaye ba don sun tsaya ba, da kararen abinci, itatuwan abinci da sauran duk abin da ake samu a tsaye ya amfani, katako ne, wani abu ne, komai wanda zai amfani ka na tsaye dai. To in ka tsaya kai sallah ɗin nan, ka samu waɗannan abubuwa wanda tsayuwarsu ta amfane ka, da kuma duk ni'imar da ta zo maka daga sama ka gode wa Allah. Kuma tsayuwar nan taka ka nuna ka rubuta ali, sannan sai ka gode masa a tsaye, sai kai ta karatu, kai ta masa kirari, kai ta masa kirari, kai ta masa kirari. In ka yi masa kirari lokacin ruku ya sai ka sunkuya ka kama gwiwa, kama gwiwa kuma a nan dukkan abubuwa da suke sunkuye suka amfane ka, ka gode wa Allah da su, kamar su fatanya, su magirbi, su gatari, su lauje, su tsuntsaye, su dabbobi, duk abin da yake sunkuye amfane ka, ka gode wa Allah akan samun wannan abu wanda da ba za ka amfana ba, to ka gode wa Allah kan samun waɗannan abubuwa. In ka taso ka tsaya haka wa Allah kan duk abin da ya halitta mai kama da wannan, mala'iku masu kawo wahayi suna da fuka-fiki, tsuntsaye suna da fuka-fiki wanda kake cin su, jirgin sama yana da fuka-fiki wanda kake hawansa, ka gode wa Allah kan samun wannan shi kuma. In ka faɗi ƙasa ka yi sujada, ka gode wa Allah yadda ka gode ma a tsaye, haka ka gode masa shimfiɗa ƙasa a shimfiɗe, ka gode masa. Kuma duk abubuwan da suke cikin ƙasa, fetur ne, gas ne, siminti ne, farar ƙasa ne, menene a cikin zinariya, azurfa, duk abin da yake cikin ƙasa in kai sujadan nan ka gode wa Allah kan samun su. Ne su gujiya ne, su abin da yake shimfiɗa bayan ƙasa, su wake ne, abubuwa masu yaɗo, duk dai ka gode wa Allah kan abin da duk yake ɗamfare da ƙasa ko cikin ƙasa in kai sujada. In ka komo ka zauna, ka gode wa Allah da duk abin da ya zauna ya amfane ka, su gado, su tukunya, su randa, su duk abin da yake, su mota, su babur, su komai dai wanda yake zaune ne a zaune amfane ka. In ka sake sun koyo kuma ka sake godiya, kuma nan ɗinka da kake tasarrufi da su kana gode wa Allah kan samun haka. Wani baya iya samun haka, wani in ya tsaya baya iya sunkuyawa kamar itace, wani in ya sunkuya ba, wani kuma in ya zauna ba iya tashi. Amma kai ka yi haka, ka yi haka, duk an baka gaɓoɓi kana yin komai da su. Kuma ni na jikin naka akwai amfani da su, kana tsaye da ita ake amfani, kamar yawancin ayyuka da ake yin su a tsaye. Wata nimar kuma sai an sunkuya ake jin daɗinta, kamar sunkuyawa a shiga ɗaki, kamar sunkuyawa a zauna kan gado. Wata nimar ku a zaune ake jin daɗinta, kamar yadda kake zama ka ci abinci. Wata nimar ku a kwance, kamar mu da sauransu.
To duk dai ka gode wa Allah akan dukkan ni'imomi waɗanda ya yi maka, kuma ka nuna halayen yadda suke. Wa kabbirhu takbira, ka kabbara Allah, ka ce Allahu akbar, ka gode wa Allah akan ni'imominsa. Wannan shine ƙarshen suratul Isra'i. Yanzu za mu shiga suratul Kahfi insha Allah.
سورة المكية وهي 105 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Bismillah. Suratul Kahfi makkiyatu wa 105 ayat. Wannan sura ta Kafi tana da aya 105. Annabi yana Makka aka saukar da ita. Kamar yadda muka faɗi, ita surar da muka fito sura ce ta annabawa da mu'ujizozinsu da shari'o'insu da rigingimun da suke faruwa tsakaninsu da kafirai da abubuwan da yake faruwa wajen kafirtan kafirai. Wannan sura da za mu shiga kuwa, kamar yadda muka ce waje Allah laila wanda hauna ayatan laili waje Allah ayatan laili musaratan, ita kuma za ta yi magana ne akan waliyai da muridansu da inkarin da ake musu da abun ban tsoro na cikin harkarsu da abun mamaki na cikin harkarsu da yadda abin yake da ban tsoro da ban mamaki ta hankali. Yanzu za mu shiga mai aya 105, tana soma da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Har yanzu dai qul alhamdulillahi, Allah annabi shi kada ke cewa qul alhamdulillahi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah allazi anzala alkitaba, wannan babban littafi, ala abawa wa bawarsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa lam yaj'al lahu iwaja, bai sa wani abu wanda yake karkatacce cikin wannan littafi ba. Idan ka ga wata magana bata gamsu da hankalinka ba, je ka wurin wanda ne. A nan gaba za a wasu maganganu masu gigita hankali. Misali, a ce maka Allah ya umarci wani, ya umarci babban bawansa wanda bayansa guda biyu ne kawai suka fi shi, daga annabi Muhammad sai annabi Ibrahim. Ko ba wanda ya taɓa magana mai yawa da Allah a cikin annaba in ba annabi Muhammad ba kamar Musa. Amma duk da haka Allah ya ce masa ka je ka nemi karatu wajen wani bawa na. A da hankalinka ba zai ɗauru ba nan? Zai ɗauru. Kuma da aka je hakan aka yi, shi bawa wannan bawan shi bawa ne kurum, ba annabi ba, ba mursali ba, balle ya zama ulul azmi na rusuli. Wato sai baba ta gani ne kawai. Kasan lokacin masu aikin bankin nan su je su kawo mutum, komai girman mutum za su kama shi, ko komai girman sa za su kama shi, sai baba ta gani, don umarni aka ba su. Sai su ce an ba mu umarni. Wancan bawa an ba shi umarni ya karantar da Musa, yana magana mai zafi akan Musa. Shi ko Musa na ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'i sabra. Yana daga murya ko shine ƙarami, shi mai daga murya. To duk da wannan, in kaga wannan kar ka gigice, ko ma ka tambayi, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Zaka je ka tarar wani mutum ya zo yana tafiya da annabi Musa, sai ya tada wani dan yaro ya kashe shi. Me yayi maka bawan Allah wanda bai taba sabon Allah ba balle ya saba maka, ka kashe shi? Me yayi maka haka? Ci kai, na ce dama baka da haƙuri, na fa zai mu dama in ka bi ni baka da haƙuri. A shikenan, shikenan, uzur, don Allah kai haƙuri, kar ka sake tambaya, in ba zan sake tambaya ka daga wannan, wallahi ba zan sake tambaya, kai haƙuri, kai mini haƙuri, ba zan sake tambaya ba daga wannan. Aka je kuma maganin gida da ya ce a gyara. To daga wannan dai kam ni na rabu da kai kenan. To duk daga ba sai ya zo masa bayani kamar yadda mu insha Allah za mu yi bayani. To duk wanda yake ƙaryata waliyai da karamunsu da abubuwan mamakinsu, to kanin wanda yake ƙaryata annabawa ne da mu'jizozinsu da karamomin su ɗaya ne dukansu. Ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne da Allah, mutum kawai a ce wai wa annabi, wannan mutum kawai a ce waliyi. To da kake so ya zama waliyi, mala'ika kake so ya zama waliyi, ko kuma mala'ika kake so ya zama annabi ne? Law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitab. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da wannan babban littafi ala abdi wa bawansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa lam yaj'al lahu iwaja, abu wanda yake karkatacce a cikin karantarwar alqur'ani ba, komai a daidai yake tafiya, komai a daidai yake tafiya. Wannan sura ita ce sura ta uku a cikin surorin da aka fara karatunsu da alhamdulillahi. Sura ta biyu ita ce suratul an'am. Sura ta uku ita ce wannan suratul Kahfi. Sura ta huɗu ita ce suratul Saba'i. Sura ta biyar ta ƙarshe ita ce suratul Fadiri. Suri biyar Kowace sura tana fassara wani suna ne daga cikin sunayen Allah wanda muka karanta da Rahman, ayyan ma ta tsufa laul asmaul husni. Akwai sunayen Allah guda biyar waɗanda aka sa cikin Fatiha. To dukkan al'amarin halitta akan waɗannan sunaye ke tafiya. Su ne Allahu, Rabbu, Rahmanu, Rahimu, Maliku. Alhamdulillahi, Allahu kenan, Rabbil alamina, Rabbu kenan, Arrahmani, Arrahmanu kenan, Arrahim, Rahim kenan, Maliki yawmiddin, Malik kenan, guda biyar. To dukkan lamarin halitta, abin da ke tsakanin Allah da bayinsa, komi abin da ya shafe su, ko na duniya ko na lahira ko na menene, to da wannan sunayen ake tafiyar da su. Saboda haka sai aka raba waɗannan sunayen guda biyar, aka sa su a cikin surori guda biyar. Allahu aka sa cikin Fatiha din, shi qul Allahu Rahman da aka ce, to shine sura ta biyu wanda za ta kama da ta ce alif lam mim, ta ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To Allahu ake karantarwa har a zo duk abin da ake buƙata wannan suna da shi ake yi. To in an zo suratul an'ami sai a shiga rabbu, zaka ji wa huwa rabbu kulli shay, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyim Ibrahim hanifa wa huwa rabbu kulli shay, rabbu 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 dai. Saboda tarbiyya, wannan suna na samarwa ne, suna na biyu ko na reno ne kenan. To daga nan sai rahamanu, shi ko wannan alhamdulillah na kafi rahamaniya yake karantarwa. Zaka ji rahamanu da yawa a gaba nan, har cikin suratu Maryam zaka ji rahamanu da yawa, Daha rahamanu da yawa, suratul Anbiya rahamanu da don karkarar su ne. To daga nan in an je suratu Saba'i, to za a tadda Rahim. Rahim nan ko zaka ji Rahim in ka ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa huwa al-azizur rahim, zaka sa azizur rahim a wurin. In ka je nan ko a karkarar Rahim din ne, in ka shine suratu Fadiri, zaka san kuma lahul mulk, lahul mulk maliki yawmiddin din kenan. To haka suke tafiya kowace. Alqur'ani yana da ban mamaki da gaske saboda littafin Allah ne. Zan zara bil kitaba wa lam yaqallu iwaja qayyiman.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Zaka shiga daga Tijaniya, iyalinka bai sunanta Hawwa. Da kai da Hawwa zan ga muku sharadi, da kuma duk wanda ya ji ni ma in yana so ya karɓi Tijaniyar, ko bai gani ba ko ban gan shi ko ba, wannan sharadi shiga Tijaniya za ta amfane shi a lahira insha Allah. In an shiga ba a fita, kuma ba a haɗa ta ita ɗariƙa Tijaniya da wata ɗariƙa, kuma ba a ziyara wasu waliyi, ma'anar ziyara bara, wanda ya faɗa gidan Shehu Tijjani ya huta da ɗaukan kogo. Na huɗu shine kulawa da sallah, in an samu a yi ta cikin jama'a, in ba a samu ba kula da farkon lokaci. Na biyar girmama iyaye da musu biyayya. Na shida jam'in wazifa wajen maza kenan, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a wajen maza kenan, ba jam'in sallah wajen maza kenan ban da mata. Kuma ba a shan taba, wannan kuma kowa da kowa za ka iya. To ita ma haka za ka gaya mata, duk na ba ku da riga Shehu Tijjani. Fatiha. Ka je ka tambayar da ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wato ala abdil kitaba wa lam yaqallu iwajan, wato alkitaba qayyiman ba iwajan ba ne, qayyiman ne, wato madaidaici ne, haka yake tafiya tak, ba karkata cikin alqur'ani, ba iwajan ba ne, ba shi da iwajan. Qayyiman dan ne liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, kamar yadda muka karanta da zo ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, ya zo ne don ya gargaɗi mutane masu mugun aiki da mugun magana. Ba liyunzira ba'san, akwai azaba mai tsanani akan duk wanda ya kafircewa annabawa ko yayi inkari wa waliyai. Ba san min ladunhu, wato akwai ma'anar laduniya nan, wa allamna min ladunna ilma, wato ainihin sha'anin annaba daban yake da sha'anin waliyai, su sha'anin su da aka kawo wannan lafazi a nan min ladunhu, ba kawo shi a can baya ba. Yunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiru almu'minina, wa yubashshiru almu'minina, yayi kuma albishir wa mu'minai wanda suka gaskata waliyai, ba su karyata annaba suka zama kafirai ba, ba su karyata waliyai sun zama munkirai ba. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna Allazina ya'maluna salihati, wa'annan masu aikata kyawawan aiki, menene albishir din? Anna lahum ajran hasana. Can wajen annabawa anna lahum ajran kabira, saboda Allahu akbar ne, su masu shari'a ne. Wannan ko al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu ne, ajran hasana, su sha'anin su sha'anin ihsan ne. Saboda haka aka yi amfani da kabiran a can saboda Kabiru takbira shari'a, nan ko saboda ma'arifa al-ihsan an ta'budu ajran hasana makisina fi abada.
ماكثين فيه أبدا.
Fi abada. Ajran hasanan ɗin nan, wato lada mai kyau ɗin nan shine aljanna, shine kuma lillazina ahsanul husna wa ziyada. Aljanna da ziyada shine husna din, ajran hasana, ganin Allah. Za su tabbata cikin ganin Allah, ganin Allah a lahira gwargwadon yadda kake da imani a duniya. Akwai mutum wanda baya tuna Allah sai kan yi awa guda bai tuna Allah ba, ko da ya ga abin tsoro. Wani ko koyaushe ba zai daɗe ba sai ya tuna Allah, ko ya ji daɗi ta alhamdulillah, ko ya ji tsoro yana tuna Allah dai. Wani kuma baya yin awa, baya yin rabin awa ma sai ya ambaci Allah. Wani kuma ƙaramin lokaci sai ya ambaci Allah. Waɗansu sha'anin Allah sun ajiye shi ne ba za su tuna sai lokacin da aka yi kiran sallah, sallah biyar ɗin nan. Waɗansu kuma sai juma'a suke zuwa sallan ma'ai da su. Waɗansu kuma ba a gani inda suke sallah ma sai ran idi. Waɗansu kuma ba a gani inda suke shiga tare su ibada ma. To wanda sai wajen haji ake ganin sa, in ya samu gafara komai da komai ya yi kyau, ganin Allah a wurinsa zai kai shekara guda. Wanda ya halarta da shi kamar wajen idi, shi kuma watanni. Wanda yake sai ran juma'a mako guda. Wanda yake ba tuna Allah sai kamsu salawati, sai kamsu salawati din yayi cikin awa 24 misali. Shanin lahira da bai da na duniya misali ake yi. Misali kamar cikin awa 24 gamu da Allah sau biyar. Wanda kuma yana yin wannan amma kuma yana ajiye kansa lazimi da wazifa, akwai waɗansu abubuwa na ƙari. To duk lokacin da ya ambaci Allah yana tare da Allah. To haka ganin Allah yake, saduwa da Allah yake. Balle wanda ya koma wajen Allah ya zauna, shi ba da komai ma sai Allah din. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, kamar yadda ihsani yake kenan. Anna lahum ajran hasana makisina fi abadan, za su dawo mana cikin halartar Allah ɗin nan har abada.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Idan Allah ya umurci manzo gargaɗi mai zafi wa kowane mutum mai mugun aiki, mai mugun magana, cewa azaba mai tsanani tana jiransa, kuma ya yi albishir wa mutane masu aikata kyakkyawan aiki, musamman arifai, za su zauna wajen Allah, anna lahum ajran hasanan. To za a yi gargaɗi musu wa waɗansu mutane masu muguwar magana, allazina qalu ittakhadha Allahu walada, wanda suka ce wai Allah yayi da, wanda ana musu gargaɗi mai zafi.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wannan magana da suke yi cewa arzikin nan, in Yahuda ne suka ce Uzair ibn Allah sun yi ƙarya, in Nasara suka ce Masihu ibn Allah sun yi ƙarya, idan arnan Laraba sun ce mala'iku sun yi ƙarya, Allah kam lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai aife shi ba, bai aihu ba, ba abin da yake kama da shi. Isa yana kama da mutane, ko mutum ce ta haife shi, ya zai zama dan Allah? Ai da sai ya zo mana kama da Allah din. An taɓa yin mutum bai kama da ubansa ba? Mala'iku mala'iku ne, ba Allah ba ne. To duk abin da ka ambata wanda ba Allah ba ne, to ba dan Allah ba ne, bawan Allah. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da yake sama da ƙasa da tsakanin su, babu wani abin da yake kiransa dan Allah. Allah shi kadai ne, ko Allah ne, bawan Allah ne. In yaquluna illa kaziba, ma lahum bi min ilmin wala li abaihim. Wannan magana da suke faɗi ba su da masaniya a cikin maganar, maganar banza ce, ba san abin da suke faɗa ba. In sun ce sun ji iyayensu suna faɗi, kakanninsu, iyayen nasu ma daga kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, babbar magana muguwa tana fitowa daga bakin wanda suka ce Allah yana da da. In yaquluna illa kaziba, ƙarya suke yi.
Daga Nura Alhaji Sani Faki, Albarkawa Rocin wadda ka zuwa ga Shehu Malamin mu Shehu Usman Bauchi, zuwa mai yawa da fatan kana lafiya. Allah ya ƙara maka ɗaukaka da lafiya, amin. Bayan haka ga kyauta nan na baka na ₦500.
Allah saka da Allah saka da Allah maka albarka.
Fata malam zai mana addu'a. Assalamu alaikum. Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa da fatan tambaya ta take, wai da gaske ne aljannu suna iya shiga jikin mutum suna sa masa yawan zargi da wasu wasi?
Kwarai, aljanu suna shiga jikin mutum. Wata rana wasu ya ƙofar masallaci yana itikafi cikin watan Ramadana da daddare, iyalinsa ta kawo masa wani abun abinci, to tana kusa da shi sai samari suna wuce su biyu ba su gane shi ba, sai da suka wuce sai suka dawo suka masa gaisuwan girma. Da ya wuce suka wuce, ku dawo, kun gane ni ba ku gane wance ba, mata ta ce wance kyarwa ne, kar ku ce kun tarda annabi yana ganawa da wata mace. Suka ce uzu billahi ya rasulullah, uzu ta a'a, inna shaytana yajri min ibni adam majra dam minhu, yadda jini yake gudu a jikin dan adam haka shaytan yake yawo a cikin jinin dan adam.
Sai tambayar ta biyu, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Mas'ud zamani ɗaya suka yi?
Ai duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Wa a cikin su ma waye yake yin wa'azi da ka baya dubawa?
Na ai duk ba su da littafi, duk su ba su da littafi, duk da ka suke karatu ba su da littafi.
Zuwa ga shi gaisuwa tare da fatan alheri. A kullum a watan Ramadana ina sauraron tafsirinka, ina kuma jin daɗin yadda kake fasara mana Alƙur'ani. Ni na zo gare ka ne ya shek roƙe ka da sunan Allah ta'ala ka taimake ni da amsoshin waɗannan tambayoyi nawa guda biyu wanda suke damuna a rayuwata, su ne kamar haka. Wai idan jarraba daga Allah ta'ala ta samu mutum, ya yi imani da kaddara, ya je ya nemi magani akan wannan?
Kwarai kuwa, nan ma yana yin magani.
Kuma tambaya ta biyu shine
Maganin bai da wani tasiri, amma ana kamar yadda ake in ciwon yunwa ya kama mutum ke cin abinci ya warke, in ciwon kishirwa ta kan sha ruwa ya warke, amma ba su da ikon warkar da yunwan da kishirwa. Magunguna ne haka ake maganin ciwo, ko wani ciwo.
Yan tambaya ta biyu, ya yi kuma mutum ya je wajen malaman duba na su yi masa duba?
A ba kyau wannan, ba kyau, ba kyau. Mutum ya je wajen malamai su yi masa addu'a, Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya kiyaye shi abin da yake tsoro, saboda ya addu'a da bakin da bai taɓa yin sabon Allah da shi ba. Bakin malamai su kai sabon Allah da su, amma bakin kai sabon Allah da shi. Alhamdulillah, Allah mana gafara, Allah ji mu, Allah yi kiyaye mu da iyaye mu da malamu da malamu mu, Allah saka wa shehunan mu da alheri, Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a, masu yin addu'a su, Allah ya kiyaye mana addini mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye dukkan musulmi duk inda musulmi suke, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu sharrin nasara, Allah ya kiyaye mu sharrin makiya musulunci da musulmi, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, albarkan sallallahu alaihi alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك ولك الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.